Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
A yayin da Bankin Duniya ya fitar da alƙalman da ke nuni da cewa tattalin arzikin Najeriya ya samu haɓaka a wannan lokaci, su kuwa al'ummar Najeriya da ke ci gaba da siyan kayan masarufi da tsada sun ce ba su gani a ƙasa ba.
Yaushe al'ummar Najeriya za su yarda da wannan propagandan taku? Mutukar talakan Najeriya bai sai buhun shinkafa kamar yadda jam'iyyar PDP ta ban masa naira 6,500 ba, buhun fula naira 4,500, buhun masara naira 2,000, ana magana buhun shinkafa nan sama da naira 90,000, buhun dawan nan sama da naira 80,000.
Ita kuwa jam'iyyar NNPP tsagin Dr. Agbo ta bayyana cewa madugun Kwankwasiya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ba zai iya yin magana da yawun jam'iyyar ba, duba da cewa tuni aka kore shi tare da magoya bayansa ƙarƙashin jagorancin Dr. Ahmad Ajuji. Ministan babban birnin tarayya Abuja Nyesom Wike ya ce jam'iyyarsa ta PDP ba za ta iya lashe zaɓen shugaban ƙasa mai zuwa ba matuƙar ba su sauya rabon mukamai na shiya da ake kira da zonin ba. Duka dai a cikin shirin na Kowane Gauta. Mai sauraro, assalamu alaikum. Murtala Abdullahi Dan Sudu ke farin cikin kasancewa da ku ta cikin shirin Kowane Gauta da ke kunshe da tsantsan rayuwar 'yan siyasa na ƙashin kansu. Bisa al'ada ta dimokuraɗiyya kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin Najeriya ya ba da dama. A yau shirin namu zai yi duba ne akan wani rahoto da Bankin Duniya ya fitar wanda ke nuni da cewa tattalin arzikin Najeriya ya haɓaka da kaso 3.4 cikin 100 a shekarar 2024 da ta gabata. Wanda hakan ke nuni da cewa an samu ci gaban da ya ɗara na shekaru 10 da suka wuce. Bugu da ƙari, rahoton na Bankin Duniyar ya bayyana cewa an samu ci gaban tattalin arzikin ne a sakamakon ribar da aka samu wajen fitar da ɗanyen mai da kuma fannin kimiyya da fasaha da ƙirƙire-ƙirƙire da kuma cibiyoyin hada-hadar kuɗaɗe. Haka zalika, bankin ya yi hasashen cewa tattalin arzikin Najeriya ka iya ƙara haɓaka a wannan shekara zuwa kaso 3.7. Ko da yake rahoton bai tsaya iya haka ba, domin kuwa ya yi ƙarin haske akan koma bayan da aka samu a fannin bunƙasar noma a sakamakon rashin cikakken zaman lafiyar da ake fuskanta a wasu sassa na ƙasar wanda ya haɗar da jihohi 14. Masana musamman a fannin tattalin arziki na ganin cewa a matuƙar ana so talakawa su riƙa gane tattalin arzikin ya haɓaka, to fa ala tilas sai gwamnati ta samar da ayyukan yi ga matasa ta hanyar gina masana'antu da bunƙasa noma da kiwo, bugu da ƙari har ma da inganta harkokin wutar lantarki da gina makarantu domin samar da ilimi. Masanan ba su tsaya iya haka ba, sai da suka ƙara da shawartar gwamnati da cewa dole ne idan ana so a ci ribar haɓakar wannan tattalin arzikin sai an rinka biyan malaman makaranta da ma'aikatan lafiya haƙoƙinsu akan lokaci. Sannan kuma akwai buƙatar inda talakan ake yi wa a samar masa da rayuwa mai sauƙi ta hanyar kula da farashin kayan masarufi da kuma na man fetur, tare da a rage haraji musamman ma ga talakawa marasa galihu. Sai kuma na ƙarshe da ake ganin shine kan uwar gami, magance matsalar cin hanci da rashawa. Kwanan Kano ma mun tuntuɓi masanin tattalin arzikin nan Dr. Abdulrazak Ibrahim Fage, wanda shi ma ya ƙara mana da tasa mahangar kamar haka.
Shi wannan alƙalima na tattalin arziki ana tattara kuɗi ne ko in ce ba farashi ababen da aka sarrafa a cikin ƙasa tsawon shekara, sai a tattara kuɗinsu da kuma adadinsu, shi ne yake ba da wannan. To duba da cewa yadda farashi ya yi tashin gwauron zabi a Najeriya daga sanda shugaba Ahmad Bola Tinubu ya hau daga mulki zuwa yau, dole ne kenan idan aka tattara daraja ta wannan kayayyakin, duba da cewa farashin su ya linka, to dole ne za a ga cewa inda za a girga ko da za a tattara shi ma fa zai linka ne, ko sai aka cewa kamar ya haɓaka. Amma a wannan shine dalilin da yasa ake ganin cewa tattalin arziki ya haɓaka. To amma inda gizo ke saka shine, shin me wannan haɓakar ta haifar wa al'umma? Idan kuma duba da wannan, ba wai adadin kayan da ake sarrafa ba ne suka karu wannan kuɗin ya haɓaka, a'a, farashi ne ya karu. To idan muka yi amfani da wannan, za mu ga cewa mutane sun shiga cikin kangi ne, sun shiga cikin wahala, kuma ba su mori wannan haɓakar ba.
Ba wai ga masana tattalin arziki irin su Dr. Abdulrazak Ibrahim Fage da ke Jami'ar Northwest kaɗai ke da ta cewa kan batun haɓaka tattalin arziki da Bankin Duniyar ke cewa Najeriya ta samu ba. Daga ɓangaren 'yan siyasa irin su Alhaji Aminu Gurgu Mai Fulo, wanda guda ne daga cikin masu yaɗa an gizon jam'iyyar PDP a nan Kanan, ya shigo cike da mamakinsa bisa wancan rahoto da Bankin Duniyar ya fitar wanda bisa dukkanin alamu bai gamsu da shi ba.
Domin kuwa a cewarsa har zuwa yanzu talakan Najeriya bai gani a ƙwarya tasa ba.
Yaushe al'ummar Najeriya za su yarda da wannan propagandan taku? Mutukar talakan Najeriya bai sai buhun shinkafa kamar yadda jam'iyyar PDP ta ban masa naira 6,500 ba. Buhun fula naira 4,500, buhun masara naira 2,000, ana magana buhun shinkafa nan sama da naira 90,000, buhun dawan nan sama da naira 80,000. Yaushe talakan Najeriya zai yadda da wannan propaganda taku? Domin ina tabbatar muku duk wani tattalin arzikin ƙasa ko bunƙasa wani abu ba zai tabbata ba sai da harkar zaman tsaro da lafiya. Yau abin haushi, abin takaici, yau mai girma defense minister ya yi magana kwana-kwanan nan kan cewar nan da wata 6 dukkan wani ɗan ta'adda da 'yan Boko Haram za a kawo ƙarshen su. Yanzu kwanan nan a Borno aka ɗauki rayukan soja sama da 20. Yau gashi jiya jiyan nan a Maiduguri, yau gashi ana magana an salwantar da sojoji sama da 20, an kwashe musu mukamai. Aka ga soja yana gudu. Ya iyalan wa'annan sojojin za su tabbatar da bunƙasar tattalin arzikin ƙasa da zaman lafiya kamar yadda wannan World Bank ɗin yake ambatawa talakan Najeriya, ya tayar masa da ciwo wanda ciwon nan yana damun sa tuni? Wannan abun ba zai kawo ƙarshe ba da yadda Allah sai jama'iyyar PDP ta dawo da gwamnati, mu ba da tsaro, mu kafa tattalin arzikin ƙasa, mu ba da lafiya da ilimi da ruwan sha. Shine duk duniya da aka kalubalance mu. Yau ina tabbatar maka bisa kalaman nan da ne talakan Najeriya zai yarda da ni, ya aminta da ni. Saboda haka jam'iyyar PDP ita ce maslaha a Najeriya da jihar Kano.
Rufe bakin Honorable Aminu Gurgu mai fulo ke da wuya muka jiyo Aminu Iliyasu, shugaban jam'iyyar PDP na ƙaramar hukumar Shanono, na miƙa wani saƙon godiya bisa amincewar da uwar jam'iyya ta ƙasa ta yi da naɗin tsohon gwamnan jihar Kano Malam Ibrahim Shekarau a matsayin mamba a cikin kwamitin amintattu na jam'iyyar.
Muna taya mai girma Sardaunan Kano Dr. Malam Ibrahim Shekarau murna ta kasancewa wakili a jihar Kano na kwamitin amintattu na PDP na ƙasa. Kwarai da gaske muna mika saƙon godiya ga mai girma zababben shugaban jam'iyyar PDP na jihar Kano Honorable Yusuf Ado Kibiya, tare da jigo a jam'iyyar PDP ta ƙasa Sanata Dr. Bello Hayatu Gwarzo. Hakika waɗannan mutane Allah saka musu da alkhairi. Kwarai da gaske sun aje ƙwarya a gurbinta. Sardaunan Kano mutum ne zakakuri ne, jajirtacce ne, sannan kuma adali ne. Hakika za mu yi amfani da wannan dama wajen ganin cewar mun tarairayi jam'iyyar PDP ta jihar Kano da ma ƙasa baki ɗaya, mun kai ga matsayi nasara insha Allah. Ina kira ga mai girma tsohon minista T Muhammad Gwarzo tare da tsohon ɗan takarar gwamna a jam'iyyar PDP Malam Salihu Sagir Takai da tsohon kwamishina Honorable Murtala Salagaro da su taho wannan tafiya tamu ta jam'iyyar PDP, domin yanzu jam'iyyar PDP tana hannu na gari, tana hannun ingantaccen tsari. Kwarai da gaske insha Allahu za mu iya mu ga cewar mun kau da wannan gwamnati ta tarayya. Ana yin gwamnati har yanzu babu manufa. Za mu zo mu kafa gwamnati a jam'iyyar PDP mai manufa insha Allahu, kuma za mu yi nasara da yadda Allah.
Aminu Iliyasu, shugaban jam'iyyar PDP na ƙaramar hukumar Shanono kenan. Sai dai a yayin da jam'iyyar PDP ta ɗauki ɗamarar kwance rigiza domin sake sabon shiri watakila a dan tunkarar zaɓen 2027 mai zuwa. Ita kuwa a jam'iyyar NNPP a ƙaramar hukumar Nasarawa wani sabon rikicin cikin gida ne ke ƙoƙarin ɓallewa tsakanin magoya bayanta. Wanda watakila hakan ce ta sa yau muka karɓi bakoncin Mansur Kawan Alhaji Sani, wanda yake ɗinka a wata riga babu wuya ga wanda ya ce yana ƙoƙarin shige makaɗi da rawa ta hanyar ƙoƙarin naɗa kansa a matsayin jagoransu a tsarin tafiyar kwankwasiyar ƙaramar hukumar Nasarawan.
Babaro da na Miller Road, sai dai ka dinga bin bayan jagora kwabo kwabo, kana bin bayan jagora, wai kai lalle kana ta faɗi sai ka riƙe dan majalisa ta na Nasarawa. To ina gaya ma, da kai da yaran ka dan majalisa ta Nasarawa ya fi ƙarfin ka. Sannan ke kuma da kike cewa wai dan majalisa ta Nasarawa, wai kina ga titunan ma da yake budewa, wai kina ganin wai aikin tsohon dan majalisa ne Nasiru Alama. To ina gaya miki, wannan mai girma gwamna zaki je ki tambaya. Sannan kai Babaro dan dawo kanka, ba zan ƙyale ka ba sarkin Ketko. Ina gaya ma Babaro do, mutukar zaka tunga turo yaranka suna taɓa muhibbar dan majalisa ta na Nasarawa, zan yi muku dakon sakara irin na siyasa da mu da kai. Salamu alaikum. Ni ba zan ɗaga wa kowa kafa ba. Duk wanda ya ce zai taɓa Honorable Hassan Hussein a Nasarawa, to mu ya taɓa, kuma za ka zo za mu ji, za mu buga da mu da kai ka gani. Sannan bari in fara ma ɗan ƙaramin tono ne. Mai girma gwamna ya baka slot ɗin mutum 12, da ka tashi sai ka raba shi a can ɓangaren, kuma ya baka dan ka raba 11 ward ɗin nan da muke da su ne. Za mu fara ma tone tone, ka ci gaba da turo yaranka suna taɓa muhibbar Honorable Hassan Hussein, mutumin da ya gina asibiti, ya yi titina, ya gina block block, ya biya wa ɗalibai kuɗin makaranta. Tun da Nasarawa take ba ta taɓa samun ɗan majalisa irin Honorable Hassan Hussein ba.
Rufe bakin Mansur Kawan Alhaji Sani ke da wuya, tsohon ya tsaya jam'iyyar APC Honorable Awwal Bala Makwarari shi ma ya shigo ɗauke da nasa martanin.
Ta hanyar ɗinka rigar kariya ga kwamishinan yaɗa labarai na jihar Kano bisa wani farmaki irin na siyasa da ya ce wannan neman kai masa wannan lokaci.
To Garba Yusuf, kada ka manta a lokacin Malam Ibrahim Shekarau, saboda rashin kwarewarka sai da Malam Ibrahim Shekarau ya kai ka ma'aikatu guda biyar, saboda duk ma'aikatar da aka kai ka idan aka kalla sai a ga ba za ka iya aikin ba. Amma mai girma kwamishinan yaɗa labarai a yau ya yarda ya gamsu cewa al'ummar jihar Kano yake wa aiki, kuma ya yarda gwamnatin jihar Kano yake wa aiki. Kuma mu ma masu magana a kafafen yaɗa labarai, kamar yadda kai ka faɗa, an yi mana semina, kamar yadda kake cewa an kira wa attajirai, an kira malamai, an kira 'yan siyasa, an kira lauyoyi, an kira mutane masu mutunci da daraja, an yi wannan semina domin a saita siyasar jihar Kano. Muna gode ma kware da gaske. Kuma mu a matsayin mu na 'yan jam'iyyar APC ba za mu ga abin da zai kawo wa Kano ci baya mu rufe ido mu bar shi ba. Abin da Garba Yusuf ya faɗa, kai kana ji ka san wannan maganar magagi ike yi, yana cewa da shi ne. Garba Yusuf, ai siyasa ta bakka, yanzu magana ake ta wanda suke kishin Kano, suke ƙauna Kano. Kai ne fa a lokacin Malam Ibrahim Shekarau da ya je gidanka ya gani, sai da ya ce yaya haka, a ina ka samu wannan kuɗin da kai wannan ginin gidan? To Garba Yusuf, abin da muke son mu gaya ma akan Kwamarar Ibrahim Abdullahi, wallahi in ka daga hannu zamu lankwasa shi, domin duk mutumin da yake da mutunci a jihar Kano zamu kare ma mutunci. Kuma mun yadda mun gamsu gwamnatin jihar Kano abin da take yi a yau al'umma sun gamsu.
Laifi ne dan an yi muku kalaman gyara kayanka?
Ba magana gyara kayanka bane, da zuwa yayi da maganar da al'umma za su iya yarda da ita sai mutane su karɓa. Amma kai kana jin wannan maganar tasa, ka san wani abu ne a ransa. Shi yasa mu a matsayin mu na yan APC, jagororin mu na APC, duk mutumin da yake ganin wai sai ya kawo wata barazana ko kuma wani abu da zai dawo da Kano baya, to mu ba ma goyon baya. Mu ne dai yan jam'iyya ta abin da zai ci da Kano gaba shi muke goyon baya.
Awwal Bala Makwarari, dan jam'iyyar APC da ke kare kwamishinan yaɗa labaran jam'iyyar NNPP a nan jihar Kano kenan. Kafin ɗorawa a kan dambarwar rikicin siyasar ta kunno kai a nan Kano, wacce ta haifar da sabon zaman doya da manja a tsakanin 'ya'yan Kwankwasiyya da kuma magoya bayan sanatan Kano ta Kudu Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila. Bari mai ratse zuwa unguwar Shekar Mai Ɗaki da ke ƙaramar hukumar Kumbotso, wacce muka jiyo Muhammad Sani Rabi Wakili na kokawa tare da neman ɗaukin gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf akan ya kawo musu ɗauki wajen yi musu wata hanya da ta daɗe tana ci musu tuwo a ƙwarya.
Mun zo miti ne ga mai girma gwamna kuma da roƙo a bisa wannan hanya, halin da muke ciki bisa towar damuna, gaskiya fito ake a wannan unguwa. Unguwar tana cikin wani hali. Muna roƙon mai girma gwamna dan Allah da ya duba zuwa wannan hanya. A hanyar nan ba ɓoyayya ba ce. Akwai ɗan majalisar jiha na ƙaramar hukuma, Honorable Mudassir Ibrahim Zuwa Ciki, ya yi ƙoƙarin gabatar da wannan hanya a majalisa, an karanta, mun bibiye takarda ta koma gurin mai girma gwamna. Muna roƙon mai girma gwamna da ya sahale a zo a yi wannan aiki dan Allah.
Dan hanya ce wannan ne?
To wata hanya da ta tashi daga nan Kwana Ganduje, ta shiga ta bayan kamfanonuwa, ta bulle ta tafi gidan Maidila, gidan kaji, ta dawo Bubbugaje, ta dawo nan ta Jilawa. Wannan hanya an karanta ta. Sai akwai kuma na biyu, akwai takardar mu da take gurin kwamishinan ayyuka, ita ma mun nema an zo an auna wannan hanya, ita kuma ta tashi daga nan bakin kan Kwana Ganduje, wanda ta miƙe ta tafi ta Bubbugaje, ta tafi ta zuwa Beci, har ta kai ga Ringirot. Muna roƙon mai girma gwamna dan Allah da ya duba zuwa wannan aikin, da ya sahale ko da sa ido ne ya zo ya akan wannan hanya, tunda mun san mutum ne mai ƙoƙarin fita cikin dare ya zagaye da idon sai je ya gano. To muna roƙon mai girma gwamna irin wannan fitar da yake, dan Allah ya daure wannan duba, ya zo ya duba wannan hanya, ya duba al'ummar da suke ciki. Akwai miliyoyin al'umma a wannan gurin, ba inda ake tarewa a yanzu dai irin wannan unguwa. To duk wanda ya zo zai ce hanya hanya. To dan Allah a dube mu, a zo a duba wannan hanya, a irin sumaman da yake na dare na zuwa ya gani da ido, dan Allah ya zo ya duba wannan hanya.
Ita wannan hanya tana da muhimmanci ne sosai ga
A hanyar nan tana da matuƙar muhimmanci. Ƙuri'ar da take wannan gurin ba 'yar kaɗan bace. Mai girma Kwankwaso, bana manta, ya yi duba zuwa wannan hanyar ya kai su uku da kanshi. Dan da Allah ya sa waccan gwamnatin ta tafi daidai, da yanzu an sallame mu a wannan hanyar.
Sai dai a yayin da Muhammad Sani Rabi Wakili ke mika wancan koke ga gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf, shi ma Aminu Muhammad, shugaban ƙungiyar Gandu Association Furnitures, jiyo shi muka yi yana mika saƙon fatan alkari bisa karrama madugun Kwankwasiya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso da jami'ar Wudil ta yi. Har ma a ƙarshe shi ma yake mika wani koken saƙon gyara kayanka bisa wasu da yake zargin su da neman yi musu ture kaza kwashe kwai.
Ina yi wa mai girma Madugu Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, shugaban ɗariƙar Kwankwasiya na duk duniya, na satifiket da aka bashi na jami'a na Wudil. Sannan muna da ƙorafi a nan Gandu, akwai abubuwan da suke faruwa wanda yake cewa an liɓa kura da fata akuya. Akwai ƙungiya da gwamnati take amfani da ita. Wannan ƙungiya asali ma bayan Kwankwasiya bane. Wasu yara da suna nan gwamnati ta jawo su, suna tana tafiya da su, suna tunanin su ne yan ƙungiyar Gandu Furnitures Association. Saboda haka muna so mu haska ma gwamnati waɗannan fa ba fa su bane. Sakamakon musu lokacin.
Da suka dinga yasin da addu'o'i kada Allah ya ba Abba Kabiru Yusuf rabo dan uwan ajali, Allah ya riga ya bashi. Yau mun ga gashi gwamnati ta jawo su sakamakon ba ta sani ba, tana tafiya tare da su, tana ganin kamar da su aka yi, sannan kuma ba 'ya'yan ƙungiyar mu ba ne. Wannan gwamnati mai albarka ta waiwayi shugabanci na Gandu saboda akwai matsala.
Ku menene matsalolin nan?
Yawan matsalolin namu, idan an ba da daga buhu sai tukunya, hasali ƙungiya gaba ɗaya ba su fi mutum 10 ba. Kamata kuma kungiyoyi da suke Gandu za su a samu ƙungiya ta kai 4 zuwa 5. Ya kamata inda adalci in an karɓi aiki a nemi kowace ƙungiya a bata, amma babu wannan maganar. Saboda haka muna roƙon mai girma gwamna ya zo ya dubi shugabanci na Gandu. Girma gwamna.
Kai ne shugaban ba?
Ina wani ɓangare daban. Kungiyoyi 4 zuwa 5 ne a Gandu. Mu daga ɓangaren mu matsalar take a adalci a iyayenmu da suka koya mana aikin ma kabilun, dan sun zama iyayenmu, su suka koya mana aiki. Hasali ya kamata a ce in an samu su ma a kula da su, ai su ma kafintoci ne. Ya kamata mai girma gwamna, don Allah don annabi, ka yoyo shugabancin Gandu.
Ko da yake shi Aminu Muhammad kokensa ga jagororin Kwankwasiya bai wuce kan su yi hankali da ɗaukar kara da kiyashi a tsarin tafiyar su ta Kwankwasiya ba. Shi kuwa Umar Merayi, sakataren APC Media Forum, shigowa ya tare da a bayyana fushinsa akan gwamnatin NNPP bisa yadda ya ce ta yi fatali da su a matsayinsu na mutanen karkara.
Gwamnati ce wadda ta zo gaba ɗaya ta ki mai da hankali ta taimake mu mutanen karkara, ta ban mu ba hanya ba tituna, ta buge da face-facen tituna a cikin gari, wani gurin ma an barje shi an yi watsi da shi. To yau dai gashi abun kunya, abun bakin ciki, abun takaici, Adamu yaro ne fa ƙarami, Aminu dan cikin Kawu Sumaila gaba ɗaya ya sa shugabannin Kwankwasiya na karamar hukumar Sumaila sun haɗe ta ɓarya, yau sun kasa zaune sun kasa tsaye. Wai abun kunya, yaron nan yayi taro sama da mutum miliyoyi suka fito suka yi masa celebration saboda ganin yadda mahaifinsa yake kyautata al'ummar Sumaila, musamman ma mutanen garin Baita ɗin nan, yadda Baita suka fito raginsu ba wanda bai fito a karamar hukumar Baita ba. Aminu ma ya ce ya gode yan Baita. Wai abun kunya, yau shine shugaban karamar hukuma da kansiloli da bayis wai suka tafi wai suna wanke guri. Wankin ma maimakon mu ga sun ɗauko tankar ruwa, wai suka kare da kofi. Wannan takaici da abun kunya na Kwankwasiya ya fara karewa.
Wai mai rice ya je shi ma gurin taron.
Magana ake mu ne yan Kano ta Kudu, mu ne ahalin Kano ta Kudu, mu muka yi antifati muka ce a zaɓi Kawu don i taimaki Kwankwasa da Kwankwasiya. Da ya ciyo musu zaɓen suka sauka daga layi. Kawu muka ce dawo gida, i dawo gidan baban wajen Dr. Abdullahi Umar Ganduje.
Kana gani kuma hakansa zai cimma ruwa a wani zaɓen na gaba?
Da yadda Allah, Kawu ma ka kira shi honorable 2027 da mu yanzu abin da muke, Allah isa Kwankwason i ganganci izo zan bashi fulota a Bunkure ya gina ɗaki 2027 su tsaya takara da Kawu, kan a gama kai kayan zaɓe Kawu ya ka da Kwankwaso.
Kwankwaso fa aka ce.
Kwankwaso da Kwankwasiya, to ina take? Dama Kawu aka zaɓa ba Kwankwasiya.
Amma me yasa kuka kasa zama sanatan sai da ya shafi kanku tukunna?
Su me isa suka kasa cin Kano ta Kuɗin sai da suka roƙe shi izo ya shiga cikin su.
Da kalaman na Honorable Umar Mai Rais ne za mu karkare shirin da wani sako da Habibu Saddam Makurari ya zo da shi, wanda yake ɗauke da bayyana farin cikin sa bisa matakin da Sanata Kawu Sumaila ya ɗauka na sauka daga cikin motar Kwankwasiya tare da ɗarewa ta jam'iyyar APC. Wanda ya bayyana wannan mataki da akawun ya ɗauka da cewa suna goyon bayansa 100%.
Na zo ne da gode wa Allah da Kawu Sumaila bai zama makaho a siyasar Kano ba da ta Najeriya da makamantan wannan, yana yin ƙoƙarin ciro kitse daga cikin wuta da makamantan wannan domin ya ciyar da alƙaryarsa gaba, ya ciyar da al'ummarsa gaba, ya sauke nauyin da aka ɗora masa. Ko da yake mun ji wasu suna cewa ya tsallaka titi bai duba hanya ba, to Allah ya duba masa. Allah shi yake bada mulki, shi yasa Kawu Sumaila ya dogara da Allah. Duk mukaman da Allah ya bashi a baya da yanzu ma Allah ne zai ƙara bashi.
Ba za a kalle ku a matsayin masu yin butulci ba sakamakon riga da wando da Kwankwasiya taimako?
Bara ka je gaya maka, in dai ka je makaranta ka san qala Allahu qala Rasulullahi, ba wani abu da yake dawwamamme, kuma musamman ma a demokuraɗiyya da siyasa. Kawu yana da hankali, yana da ilimi, dole ya je ya ceto wa yankinsa ci gaba a ɓangaren lafiya da education.
Ita kuma to butulci.
Ina gaya maka, Kukan Kurciya jawabi ne. Yaro ne yake cewa Kawu Sumaila ya yi butulci, amma da zai je tambayi tarihin siyasar Madugu tun daga Kallawan Zami na Madobi da Hamisu Musa na Kafar Agur da Baba Musa Gwadabe da su Dangalan da su Abubakar Rimi da su Aminu Wali, ya aka suka rabu tsakaninsu da su da Madugu. Shi kuwa Kawu Sumaila cewa yayi tashar motar ta zo tashar garinmu, ni ba zan iya bin Kwankwasiya ba saboda ba zan iya gamsar da mutanen yanki na ba, in tafi APC domin samu musu ci gaba a harkar lafiya da harkar education, domin haka suka zaɓe shi. Me laifinsa?
Ya san da haka, me yasa bai zauna inda yake ba har kuma ya rabu jikin
Ina gaya maka, babu wani abu wanda ya zama dindindin illa ikon Allah. Dama kaso buƙata ce ta haɗa da Madugu, shi sun masa riga, shi kuma ya musu wando.
Yanzu kai a wannan babi kake?
Ina gaya maka, ƙasar ɗaki ba zai tashi ba, ragaya Ta zauna, ni na bi Kawu Sumaila saboda na yarda ci siyasarsa ana tafiya da kara da sanin.
Dama kai ba dan Kwankwasiya.
Ina gaya maka, yaron Kawu Sumaila ni dama Kawu shi yake taimakon dan mai karar da ɗan mai yalo. Kawai su zo su yi maganar cewar wani lokaci za a kawo ƙarshen wahalar ruwa a jihar Kano shine magana, amma ba maganar butulci butulci ba. An zaɓe su ne don su taimaki ɗan mai karar ɗan mai yalo, sun kasa, sun gaza. Kawu Sumaila ya je ya kawo yankin sa ci gaba.
Ku da ba ku san da haka ba kuke tallata irin manufofin aikace-aikacen da gwamnatin
Ina ka dama mun yi zargin zaton cewa za a ciyar da jihar Kano gaba ne, muka ga abin koma yake kamar wutar kendir.
Habibu Sadan Makurari ɗan jam'iyyar APC kenan.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Mai sauraro, a madadin shugaban shirin Salisu Baffayo, sai kuma 'yan uwa abokan aiki Adam Suleiman, Abdullahi Lawan Alhatu da kuma Umma Suleiman Sagagi. Dukkaninmu a ƙarƙashin jagorancin Nasir Salisu Zango, ni Murtala Abdullahi Dan Subdu nake cewa wassalamu alaikum. Daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.